Malaman addinin Musulunci na ci gaba da tsoratar da 'yan kasuwa game da siyan abinci su ɓoye. A cikin wannan bidiyo za mu saka muku jawabin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum wanda ya zuwa ga 'yan kasuwa masu ɓoye abinci game da irin hukumar da Allah ya musu ta karya abinci a wannan lokacin. Malami da biyu da za mu saka muku ya hukunta 'yan kasuwa da cewa hukuncin su ɗaya da waɗanda suke kisan kai ranar gobe alkiyama. Malami na uku, Sheikh Umar Garba Dokaji, shi ma ya tsoratar da 'yan kasuwa game da wannan fitina, duk da yake jawabinsa ya yi shi ne tun shekarar ta wuce, shekara ta 2024, amma magana ce mai fa'ida, mai muhimmanci a wannan lokacin.
Yanzu ba ga masu abinci da suka ɓoye ba? Dan wannan go-slow da aka samu na abincin bai tashi yadda suke tsammani ba, duk hankalinsu ya tashi. Malam, ina gaya muku, wallahi ba a taɓa ɓoye abinci a arewacin Najeriya irin yanzu ba nan ba. Azzalumai sun gama tanadinsu, Allah sai ya kawo go-slow a cikin abu. Haka ne. Kai, idan ka ji irin wadda suka ɓoye abinci, ina gaya muku, abincin da aka noma a arewacin Najeriya rabinsa yanzu yana store an ɓoye shi, suna jira su gana wa mutane azaba. Ai ka ji kunya, dubban buhuhuna na shinkafa ko masara ka je ka ɓoye, me kake nufi? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma abin da zai baka mamaki, ba fa 'yan kasuwan ba, ba fa manoman ba, har fa gama garin mutane wala su ma sun sa abincin nan sun ɓoye. Akwai waɗanda gidajensu na zama suka sayar, ya kama haya, ya je ya sayi abinci ya ɓoye. Wallahi, wallahi akwai waɗanda gidajensu suka sayar, suka sayi abinci suka ɓoye, saboda in ta yi tsada su fito da ita. Eh, wallahi malam. Muna cikin Ramadan, ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Ku yi ta addu'a Allah ya saukar da abinci. Duk mai mugun nufi akan al'umma, Allah ya durkusar da shi. Suna nan sun ɓoye abinci, suna jira su gallaza wa mutane, har kuma an laƙana wa mutanenmu wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. Ba alkhairi ba ne? Ba alkhairi ba ne? Eh, wai wannan saukan abincin ba alkhairi ba ne. To yanzu wannan farfagandan kuma an fara jefa ta a tsakanin mutanenmu, wai watan tashin abincin shine alheri. Ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, kuna kaskantar da kai. Eh. Kowa ya dunkule kudinsa, ya je ya sayi abinci ya ajiye, ya je ya sayi abinci ya ajiye. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Allah ya ƙara saukar mana da abinci. Wanda ya ajiye je ci kayansa, ba shi kenan ba? Eh, amin. Kuma ina gaya muku, wato akwai wata ƙofa da waɗansu malamai ke buɗewa wadda waɗannan maɓarnatan suke fakewa da ita. Al'itikar shine ɓoye abinci lokacin da yake wahala ko ake bukatarsa. Sai aka ce to idan kaka ne, lokacin da ya wadata ya yi sauƙi, ba laifi ka saya. Yanzu a Najeriya yaushe ne lokacin sauƙi? Mun fi shekara 3 a ƙasar nan kakan ma babu ita, kakan ma ba ita. Ba za ka bambance farashin lokacin tsadan da ake noma da lokacin da aka yi girbi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To yaushe ne lokacin kakan da za a ba wa mutane fatawa su ya su ajiye? Ina kakan? Ai dai a Najeriya muke. Yaushe ne ta yi arahan da har fatawar za ta ba da dama a saya aji? Wannan abincin da suka ɓoyen fa, wallahi kaso 2 cikin 3 a gona suke saye shi suka yi sto. Ba ma fa kasuwa suke zuwa su saya ba, a gona suke saya abincin, a yanke, a ɗure daga wajen. Ba fa kasuwa da suka yi ba, sto za a je a ajiye. To ina kakan? Ina kakan abincin?
Duk wannan abincin da yake store ɗin sun nan, kaso 2 cikin 3 wallahi a gona suke zuwa su sayi shi. To ina ce idan aka noma aka kawo yayi sauƙi ne ake maganan kakansa. To wadda aka saye daga wajen girbi aka je aka ɓoye a store, ina kakan take? Saboda haka in za ka yi fatawa sai ka kalli yanayin da ake ciki. Yaushe ne a shekara ɗaya, biyu, ukun nan abincin ya wadata da har za a ba mu wani fatawa ya saya ya je ya ajiye? Yaushe ne? Kullum mutane a cikin kukan abin da za su ci suke. To baɗi ma wani ya je gonan ya saya. Allah ya saukar da shi. To wannan shine ɗabi'a da halin mutanen Annabi Shu'aib. Akwai wanda ya kawo kes ɗin, sun je sun saya, sun tara, ta sauka, da suka buga lissafi sai suka ga da su tafka asara. Wallahi baki da baki yake gaya mu, bayan ya gama bayani ya ce, "Malam, a samu a addu'a." Na ce, "Wallahi ko harafi, ko harafi ku sa ku addu'a." To in na sa ku addu'an ta yi tsada kenan ku sayar? Ai yadda kuka yi ta sayanta a shekara 2 ko 3, 10,000, dubu kaza kuka yi ta sayarwa 80, 90, yanzu ma ku rungumi wannan kaddaran ku sayar. Ku sayar. To haka ne, wadda zai iya cika sto ɗaya, biyu, uku da shinkafa ko masara, mawadaci ne ko ba mawadaci ne? Dukiyarka, nuna ƙarfin dukiyarka akan talakawan garinku, ai ka ji kunya. Ai arziki bai maka rana ba, wallahi arziki bai maka rana ba. To
Da masu ɓoye abinci bisu'il aqibati, da mummunan ƙarshe, bi qaulihi, da cewarsa, yusharul hakiruna wa qatalatun nafsi fi darajatin. Za a tada masu ɓoye abinci da masu kisan kai a daraja guda, a matsayi guda a lahira. Yadda wato yan kidnapping suke kashe jama'a, yadda yan Boko Haram suke kashe jama'a, yadda Yahudu suke kashe jama'a a tsarin tattalin arzikinsu na duniya, da yunwa da cututtuka a dalilin talauci, to su ma haka za ta da su, duk tafiya su ɗaya. To sun ɓoye abinci, me idan babu abinci cututtuka ne za su yawa, daga cututtuka musu halaka. Yanzu kwanan nan yana ji wani ya ce asibiti na in ka je in ka duba, ya ce mafiya yawan da suke kwance asalin ciwon su asalin yunwa ne. Ku ne likitoci, haka ne? Ka gani? Yau ma akwai wanda na ji wallahi na faɗa haka. Yi ba ƙoshi ba, to yunwa ciwo kaɗan ya shigo shikenan. Sannan ya ce yusharul hakiruna wa qatalatun nafsi fi darajatin, za ta da masu itikari, masu ɓoye abinci da masu kisa kai a daraja guda a lahira. Yace wa man dakala fi shay'in min si'iril muslimina, duk wanda ya shiga cikin wani abu, kaga fi shay'in ba abinci kawai ba, duk abin da musulmi suke amfana da shi, shine hikimar fi shay'in, a cikin komai, min si'iril muslimina ko min sa'iril muslimina, a cikin sikeli na musulmai, wato ba abinci kawai ba fa kenan. Ku gane wannan, kada ɗauka duk abin da musulmi suke al'umma ke amfana da shi, ka ɓoye shi domin ya tsada a sayar, itikar ne. Man da kala, ka duba, man wa man da kala fi shay'in, duk wanda ya cika shiga cikin wani abu min sa'aril muslimina, a cikin sikelin musulmai, yungulihi alaihim, yana so ya tsadanta musu a cikinsa, to kana haƙan, ya zama wajibi alallahi, akan Allah, an yi azibahu, ya azabtar da shi, fi muzamin nari, a mafi girman wuta, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Allah ya zama wajibi a wajen Ubangiji, Allah ya wajabtar wa kansa. Ka gani wannan kenan. Na gaba ya ce aljalibu marzuqun, duk wanda zai je ya jawo arziki zuwa ga ƙasarsa, marzuqun, wannan wanda an azurta shi duniya da lahira. Kai zaka ɗauko ka kawo ne, shine aljalibu. Wal mutakiru mal'unun, mai ɓoyewa kuma tsinanne ne, an tsine masa albarka. Yace wa kashafa kufsa nafsihi, manzon Allah sallallahu alaihi ya bayyana da wato munin fiskarsa, wasu idawiyati, da mummunar wato muguntar da take cikin zuciyarsa, shi mai aikata ka bi kaulin da ya ce Bisal abdul mutakiru, tir da bawa mai ɓoye abun da al'umma ke amfani da su. In arkasa Allahul as'ara, in Allah ya sauƙaƙa sikeli, abubuwa suka yi sauƙi, hazina, sai ya baƙin ciki. Wa in anglaha, idan Allah ya tsananta farashi da mudu, wato fariha, sai ya farin ciki.
Za ka maka lana fili. Jiya na je na karɓo wake 1,000 aka sai mun ba daga ƙauyen Bauchi. Na ina hanyar nan na tsaya siyan kuɓewa dan wani waje na sayarwa, na ce masa a da ko ya kawo kuma je da sun ba sai ta iya kan sati.
Kaji.
Sai kuma ɓangaren waɗanda shaiɗan ya shiga zukatansu, ya saka musu tsoron talauci, su ne masu ɓoye kayan abinci. Na'am, musulunci ya baka freedom na yin kasuwanci. Kai, menene ma kasuwanci? Kasuwanci shine ka sai kaya mai araha, ka sai da shi lokacin da yake da tsada. Wannan shine kasuwanci. Amma wani irin kaya? Kayan da ba a buƙatarsa a lokacin na tashin hankali. Duk kaya, wannan na ce kaya na yi shiru. Duk kayan da a lokacin al'umma tana buƙata babu shi, ko ba abinci ba ne, haramun ne ka je ka saye shi ka ajiye, mutane suna bibiya kwararo-kwararo suna neman sa. Ko da man fetur ne, ko da man fetur ne, kana cikin wa'anda za su shiga fushin Allah subhanahu wataala. Ubangiji zai fusata da kai. Mutane suna neman man fetur, wata matar ba lafiya, har rashin lafiya ya kashe ta saboda neman keke napep. Duk kowa sun zama sun yi karanci abin hawan saboda babu mai. Sanadiyanka Ubangiji ba zai barka gama duniya lafiya ba. Kayan sawa, wallahi kayan sawa, a ce gari ya buƙaci kayan sawa, mutan garin suna sun kai suna tafiya tsirara ko a walakance, a ce da bakinka aka ɓoye yadi har mutanen garin nan suka walakanta, ba suka tafi tsirara ba, ya'yan uwa, dan adam mutum mai mutunci ne, har suka wulakanta, wanda ya fi ƙarfin ya sa yagaggen kaya yake sawa, dan ka ɓoye yadi, wallahi sai ka shiga fushin Allah. Wallahi dukiyar ba za ta yi albarka ba. To ina kuma ga masu ɓoye abinci? Ina ga masu ɓoye abinci a lokacin da ake buƙata? Yanzu fa halin da muke cikin muke cewa a ciyar, yanzu fa dacewa yayi wanda yake da abinci a store ya fitar ya bayar kyauta. To mu talakawa ba roƙo muke ku ba mu kyauta ba, muna roƙo ku fito da shi ku sai da shi a price na yanzu ma. Wannan a Islamic economics kullum muna faɗa, akwai tactics na ruguza inflation. In akwai inflation, to akwai hanyoyi da ake bi a ruguza shi. Ta wani hanya? Availability. In kuka rage demand, ya zama na akwai production. Yanzu mu production ɗinmu shine a fito da kaya, tunda ba ma noma rani. Yanzu shine production ɗinmu, a fito da kayan. Wallahi aka fito da kaya, aka ce shinkafa ba 100,000 ba, to mun yadda kun saye ta 30,000, ba mu ce ku rage mana a 100,000 ba, ku fito da ita ko ina ya zama ana samu 100,000 ɗari. Ka ba wa matsiyaciya sati 3 ka gani, wallahi sai ta koma 60,000. Saboda ai abin nan scarcity ne yake haifar da inflation. Yana daga cikin factors da yake haifar da inflation shine scarcity na kaya, rashin circulation na kuɗi, rashin kaza, rashin kaza. Amma in ka yi production ba ka da masu saya, to dole yanzu misali halin da ake ciki, dole za ka karya shi. Yanzu halin da ake ciki, manja saboda yayi yawa, yanzu gashi nan neman masu saya ake yi. Manja in ya shigo kasuwa, saboda korowa ma sai ma an hau kan motan an duba in ya muri bai kawo lalacece ba. In ya kawo lalace, a ce koma da shi, sai biya kuɗin ɗauka kawowa, ya biya kuɗin mayarwa. Dole manja ya sauƙi yanzu. To a fito da masara, a fito da gero, a fito da shinkafa, ba mu ce ku rage ba, ku bar shi a kuɗin da yake, wallahi sai ya sauka. Idan wani an saba sayan buhu 10 a gurinsa, aka yi wata da kyar ya ɓadda buhu biyu, dole zai ce ya yadda ma ya karya shi don ya san samu ya je a sayo ai wani abu daban.
Amma an ɓoye. Wani bawan Allah ya ce, wallahi malam, yanzu cire kuɗi ake a account, yanzu an daina barin kuɗi a account, yanzu kaya ake saya. Wannan bawan Allah da ne maganar manja da shi zuwa yake tambaya na, malam, ya halatta? Kar na shiga cikin fushin Allah, kar Allah, kar na fusata Ubangiji fa. Na ce masa manjan, na masa duk wannan tambayoyin. Ya ce wallahi saboda yawan sama ana rasa yadda za a yi da shi. Na ce ya halatta ka saya. Sannan in an saya ba sai an bar shi yayi tsanani ba, iya lokacin da ka san ka samu riba mai albarka, a lokacin ake fitar da shi. Ubangiji ya maka albarka. Wai me ribar dan kasuwa ne? Shine ya sayar ya samu riba ya je ya siyo wani. Ba ya ajiye shi ya ninninka kuɗi shine riba ba. Wauta ne wannan. A fitar da kayan. Shi yasa Allah, annabi yake cewa, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yahtakiru illa khati. Babu wanda zai je ɓoye abin da mutane suke buƙata. Ku riƙe, bana cewa abinci. Ba wanda zai ɓoye abin da mutane suke buƙata sai wanda ya kai makura a zunubi. Zunubinsa ya kai makura. Khati, al'azim, al-muznib, wanda ya wuce gona da iri a zunubi, shine zai ɓoye abin da mutane suke buƙata. Ba kyauta za su bashi ba, ba kyauta zai ba su ba, saya za su yi, amma ya je ya ɓoye. Ko dala ce kuwa, ko dala ce ka saya ka ɓoye ta, a nema a rasa, ta tashi ta je inda ta je. Shi yasa dala ma guri take samu. Dala nan da ake fada, wallahi guri take samu. In muka fito da kayan da aka ɓoye, wallahi dala da kanta sai ta karye. Ai yanzu saboda babu kayan namu ne za a nemi dalan a ce bari a shigo da shi daga waje. Domin fito da kayan mu fa babu, ba a neman dala din, dole za su rage ta. In kana cinikin miliyan 100 a wuni, yanzu ka koma da kyar zaka sai da dala ta miliyan 3, ka yi wata 3 kana cikin wannan halin, dole a karya ta. Amma ɓoye kaya yana daga cikin abin da zai ke taimakawa dala ta ɗaukaka, ta yi ta hauhawa. Amma aka fito da ita, to za ka samu aka fito da kaya, dole za ta karye, dole zan ba mu bukatan kayan waje. To mutane su ji tsoron Allah, su sassauta a fito da kayayyaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai ɓoye abin da mutane suke buƙata sai mai kuskure. Hadisin Muslim. Wasu suka ce, to ai an ce illal khati, wai khati aka faɗa, to da aka bashi da girma abun. Dawo ayan Qur'ani dan uwa, dawo ayan Qur'ani ka ji me ake nufi da al khati, ka ji wani category aka saka ka. Duk mai ɓoye kayan abinci, Allah ya faɗa game da Fir'auna da Hamana da junudunsa da rundunarsa, yake cewa inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu me khati'ina. Fir'auna da Hamana suna tare da wanda yake ɓoye kayan abinci ko abin da mutane suke ɓoyewa, suna tare. Yadda aka ce ba mai ɓoye abinci, hadisin Muslim, sai mai zunubi wanda ya wuce gona da zunubi. To Fir'auna ma an kwatanta irin zunubinsa da naka, da Hamana, da duk ƴaƴan banza da suke jikin Fir'auna ɗin nan, kanu khati'ina, su ma irin ka ne mai ɓoye kayan abinci. Suratul Qasas. Ƴan uwa, da wasu suratul Haqqa abin zai fitar maka da hankali. Da aka yi maganar ƴan aljanna, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ko yuhasabu hisaban ko menene, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, ko fa yanqalibu ila ahli masrura, har zuwa ƙarshe. Sai aka ce wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Yace Allah, ni ina ma ba a ban littafin nan ba, walam adri ma hisabi, kai ni ban san ma me sakamakon ba, saboda ya ga yadda aka bashi, ƙarya yake. Kuma fasa kirjinsa za a yi a fito ta baya a bashi littafinsa. Ya laita haka kanat alqadiya, da kansa sai ce ina ma a ce tunda aka yi wancan mutuwan babu tashi, ko kuma ina ma a ce yanzu akwai mutuwan da za a yi ta kare kenan, qadiya. Amma kuma ba zai yi ba. Ma aghna anni maliya, ya ce dukiyar da na tara a duniya na ɓoye ta a sto, na kina fitowa talakawa, aka shiga yunwa, aka shiga fatara, aka shiga tashin hankali, aka shiga tsada, ma aghna anni maliya, wannan dukiyar bata min amfani ba. Halaka anni sultaniya, ƙarfina da mulkina da dabarata da wayona da taka mutane da muguntata, ba abin da ta min amfani a yau kam. Halaka anni sultaniya. Ubangiji ya ce khuduhu faghullu. Ya gama maganarsa? Eh. Ya gama. Mala'iku kuna ji? Ya gama? Eh. Khuduhu faghullu, ku kama shi ku masa daurin goro. Thumma aljahima sallu, ku jefa shi a wutar jahannama. Summa fi silsilatin Zar'uha 70 zira'an fasluku. Sannan ku nemi kaca. Ku ji fa duk daurin da aka masa nan, Ubangiji ya ce ku nemi kaca me ninki 70 irin ta wata kiyama ta ranan azaba. Ku mala'iku ne kuma shidadun ghilazun, ku za ku yi wannan, ku harba shi a cikin ta. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, bai yi imani da Allah mai girma ba ne. Ku biyo ni dai, ku yi ta biyo ni. Wannan masifar da nake faɗa a wannan, ku biyo ni, ban iso gun da nake so na faɗa ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kaji abin sa na farko, baya kwadaitarwa a ciyar da miskine, dama baya yi, baya kuma kwadaitarwa. Falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, a yau bashi da mataimaki, ba wani wanda zai taimake shi. Wala ta'amun illa min ghislin, abincin da za mu bashi ma diwa ce da kazanta. La ya'kuluhu illa waye? Khati'un, khati'un. Ba masu cin wannan diwan da masifar da muka faɗa sai masu ɓoye abinci. La yahtakiru illa khati, babu wanda zai shiga bala'in dan sai al-khati al-athim alladhi balagha min al-ithmi ghayatahu, su ne waɗanda za su ci. Shi yasa ya ƴan uwa, wannan ayar da makamantanta duk zaka samu katankwacin su shine mai ɓoye kayan abinci. Yanzu mutanen Annabi Yusuf wane zunubi suka shirya? Kisan kai. Wa za su kashe? Annabi. To yanzu kai mai ɓoye kayan abinci, zunubinka yana daidai da wanda zai kashe annabi. Mu koma inda kun ce al-khati, kalmar khati kalma ce mai sauƙi. Qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina. Mai ɓoye abinci yana daidai da wanda ya yi shirin kashe annabin Allah. Duk wanda ya nufin kisa kuma ko bai yi ba akwai zunubin kisan, musamman in bai samu dama ba ne. Ya abana astaghfir lana inna kunna khati'in. Sannan ya fi zunubin wanda ya saka annabi cikin kurkuku. Ya fi zunubin wanda ya nemi ya yi zina da annabi. Zunubin mai ɓoye abinci kamar girman zunubin matar da take so ta sa annabi ya yi zina ne. Annabi ba zai zina ba. Ko matar da ta nemi annabin Allah ya zina, mai mijinta ya gaya mata? Yusufu a'rid an hada wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Ba wanda zai ɓoye abinci sai al-khati, sai irin wannan wanda zai ɓoye kayan abinci a shiga bala'i sai al-khati. Waja'a fir'aunu wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a, bil khati'a. Duka wannan tarin ayi comparing, shi yasa da na zo tattara hadisan, duk galibin hadisan da suka zo kan ɓoye abinci galibin su da'ifai ne, galibin su ba su inganta ba. Gaban hadisin da yake cewa bisal Abdul muhtakir, Allah wadare da bawa da yake ɓoye kayan abinci, in yayi sauƙi ya ji haushi, idan yayi tsada yayi farin ciki. Wallahi tallahi ni na gani yau kwana uku wanda yana bugan ƙirji yana murna, na ce kai, shinkafa fa sai ta kai 180,000 buhu, lalle za mu samu. Wallahi na ce muku wannan sifar su ne, hadisin bai inganta ba amma halin su ne haka, yana Allah Allah ta yi tsada. Sa ƴan baya noman suke dan lokacin tsadan su fitar su rabar kyauta dan a karya mutanen banza. Mu kuma yanzu noman ma ana yi dan a ɓoye sai ta yi tsada. Ba a fahimci nan wajen ba a ce ka yi abu ka tanaji kaya ya yi tsada ka sayar laifi ba ne, ba a faɗi haka ba. Amma a neme shi ya yi wahalar nema ka ƙi fito da naka, shi muke magana. Kuma ko na nomawanka ne ba wanda ka saya na mutane ba. Yanzu fa masu kuɗi ne fa suke saya dukiyar fa, masu kuɗi ne. Talaka ina ma zaka, ina ma yake abin yake a gidan talaka. Yasa ƙarƙashin haka muke yabo da jinjina ga gwamnatin jihar Kano.
To Allah saka malamai da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.